Labaran. Alƙalaman mutanen da ambaliya ta kashe a sassan arewacin Najeriya ya ta sama 200 sakamakon shafe makonni ana mamakon ruwa. Hamɓararren shugaban Nijar Bazoum Muhammad ya fara amsa tambayoyi karan farko bayan cire masa rigar kariya. Da yiwuwar EU ta amince da lafta takunkumai kan wasu ministocin Isra'ila game da cin mutuncin Falasɗinawa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya nema ta ce akalla mutane 179 ne suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwan da aka samu a sassa daban-daban na ƙasar. Kaduna na ɗaya daga cikin jihohin da wannan ambaliya ta shafa, kamar da yadda za ku ji a wannan rahoto da wakilinmu Aminu Sani Sado ya haɗa mana.
Mutane da dama ne dai ambaliyar ruwan ta shafa a ƙananan hukumomin Zaria da Sabon Gari.
Zainab Muhammad, na yi asara duk da zanen nan yaro na da a can wani wuri shi ya ɗinko shi ya bani. An taya mana da jakar kaya, don Allah a taimaka mana. Kowa an ɗau sunan shi, a neme mu, a ba mu abin mu ga hannun mu. Mun sha shan wahalhalu, sai a ce gwamnati ta taimake mu, ba a ba mu.
Sunana Ɗanladin Shawiya. Mun kasance cikin tashin hankali. An yi ruwa na farko, aka yi na biyu, to a na ukun nan fa mun ga ambaliyan ruwan da bamu taba ganin irin shi ba. Shushewan hanyar ruwan da ya zama yayi kaɗan shine yake haifar da wannan matsala ɗin. Amma idan Allah ya taimake mu, gwamnati ta zo ta buɗe mana hanyar ruwan, to in Allah ya so da ba za a rinka samun irin wannan matsalan tana faruwa ba.
Dr. Usman Hayatu Mazadu shine shugaban hukumar bada agajin gaggawa na jihar Kaduna.
Gidaje sama 200 ruwa ya shiga ciki, sama da gidaje 50 suka lalace gaba ɗaya, sama da mutum 47 zuwa 50 suka samu rauni. Gwamnatin jihar Kaduna ba za ta zama gwamnati da take fatan ibtila'i ko bala'i ya faru ba saboda a ba mutane abinci ko a ba su kayan sawa ba. Shi yasa gwamna ya saki kuɗi a irin tsarin da muke da shi shine ba za ma mu bari wannan abu ya faru ba. Idan kuma ya faru, kamar da ka ji ka gani yanzu, ba mu ƙasa a gwiwa ba. A lokacin aka yi kayan abinci ingantacce, a lokacin aka nemi musu gurin zama. Muna kuma ƙara jawo hankalin wa'innan, don Allah don Annabi, su tashi a bakin gaba.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
Shalkwatar tsaron Najeriya ta sanar da yadda dakarun sojin ƙasar suka yi gagarumar nasarar kashe 'yan ta'adda 1,166 baya ga kame wasu 1,096 a mabambantan samaman da suka kai maɓuyar ɓata gari a sassan ƙasar cikin kwanaki 29 da suka gabata. Daraktan yaɗa labarai na shalkwatar Edward Buba, lokacin da yake sanar da hakan ga wani taron manema labarai jiya a Abuja, ya kuma bayyana yadda sojin na Najeriya suka kuɓutar da fararen hula 721 waɗanda 'yan ta'addan suka yi garkuwa da su. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta zargi sojoji da kashe wani DPO a jihar Zamfara lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa birnin Kebbi domin halartar taro. Kakakin 'yan sandan ya ce an halaka shi ne bayan ya gabatar da kansa wurin sojin, inda suka buƙaci gudanar da bincike a kan lamarin. Tsohon babban jami'in 'yan sanda Rabu Lawan ya yi mana tsokaci a kai kamar haka.
A gaskiya wannan babban matsala ce ba karama ba a yadda ƙasar nan take ciki a yanzu, kuma a yadda yanzu za a ce arewa maso yamma ta Najeriya take ciki da yanayin tsaro na wannan ƙasa, wallahi wannan abu ba ƙaramin fitina ba ce, babbar fitina ce, kuma ba abu ne wanda yake zai kwantar da hankalin jama'a ba. Duk wani mai uniform, ballantana ɗan sanda, yanzu ya ji wannan abin da ya sa ma nake maka magana cewa a wannan lokaci shine cewar ba akwai wani lokaci da ya kamata a samu dangantaka mai ƙarfi tsakanin 'yan sanda da sojoji kamar wannan. A ce wannan abu ya faru kuma ga DPO, ba ƙaramin fitina zai kawo ba tsakanin masu kayan sarki. Gaskiya ba abu ne mai kyau ba, ba abu ne kuma mai jin daɗi ba. DPO ba kuma ya riga ya yi magana ya ce shi DPO ne. So saboda haka da ta yadda za a yi shine a zauna a tattauna me ya kawo wannan, ta yaya za a yi a hana yin irin wannan.
Kalaman wani tsohon babban jami'in 'yan sanda kenan, Rabo Lawan. Ma'aikatar tsaron Najeriya, wato ma'aikatar lafiya a Najeriya, ta yi barazanar amfani da tsarin na ba aiki ba biya ga likitocin ƙasar waɗanda yanzu haka ke yajin aikin gargaɗi ƙarƙashin ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa. A Litinin da ta gabata ne ƙungiyar ta sanar da tsunduma yajin aiki game da garkuwar da ake ci gaba da yi da guda cikin mambanta ba tare da gwamnati ta yi ƙoƙarin kuɓutar da shi ba. Sai dai a jiya Alhamis ma'aikatar lafiyar ta Najeriya ta nuna bacin rai da yajin aikin baya ga barazanar ƙin biyan likitocin haƙƙinsu. Karan farko tun baya da babbar kotun ƙasar ta cire masa rigar kariya. Jami'an tsaro da ke bincike sun yi wa hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad tambayoyi a inda ake tsare da shi cikin fadar gwamnati. Masu binciken su uku, dukkaninsu jami'an tsaron jandarma, sun yi wa tsohon shugaban ƙasar tambayoyi ne a gaban lauyansa. Abdu Naito mai fafatukar kare dimokuraɗiyya ne da kuma kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar, ga kuma abin da yake cewa dangane da wannan batu.
Tun da aka yi juyin mulki an tura mai su, ya ce bai yarda ba ya gana da kowa, bai yarda ya ba da amsa ba sai gaban lauyan shi. Abinda da farko aka kiya, yanzu kuma shugaban ƙasa Cani ya ce ya amince a ta gaban lauyan nashi a mai tambayoyi ya ba da amsa. To kaji mu dama ai abinda muke so, in dai aka ce abu zai taya koti, to a yi wannan laron, a yi wannan bincike kafin a tura ma masu shari'a su gani laihi ya tabbata ko bai tabbata ba, akwai matsala ko ba matsala. To haka da aka yi, mu muna murna saboda mun san an biyo hanya ta gaskiya, an biyo hanya wadda za ta magance komi da komi. Alhamdulillahi.
Kalaman Abdu Danaito. Shugaba Basiru Diomaye Faye na Senegal ya nemi agajin ƙungiyar Tarayyar Turai wajen warware matsalolin tsaron da suka dabaibaye nahiyar Afirka, musamman yankin yammaci da ke ganin hare-haren kungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Yayin ganawarsu da Prime Minister Spain Pedro Sanchez, wanda yanzu haka ke ziyara a ƙasashen yammacin na Afirka don tattaunawa kan yadda za a daƙile kwararar baƙi Turai, Faye ya bayyana halin da yammacin Afirka ke ciki a matsayin wani yanayi da ke buƙatar shigowar ƙasashen duniya. Sabon rahoton bincike da ƙungiyar Human Rights Watch ta fitar baya da ta yi nazari a game da wasu hotuna da aka yada a shafukan sada zumunta na tabbatar da cewa dukkanin ɓangarorin da ke da hannu a rikicin Sudan sun aikata laifukan yaƙi da kuma cin zarafin bil'adama. Mataimakiyar shugaban ofishin ƙungiyar ta HRW mai kula da nahiyar Afirka, Letitia Bader, ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta gudanar da bincike domin gano gaskiya da kuma hukunta masu laifi a lamarin.
Ce que l'on documente dans ce nouveau rapport, c'est des
Wannan bincike ne da ya ƙunshi bayanai a game da kisan jama'a, gallaza musu da cin zarafin mutanen da aka kama, musamman waɗanda ake zargin cewa jami'an tsaro ne, amma cin zarafin ya shafi hatta waɗanda ke sanya kaya na fararen hula. Akwai shaidu da dama da ke tabbatar da cewa dukkanin ɓangarorin da ke ɗauke da makamai na da hannu a lamarin. Akwai hotunan da ke nuna waɗannan jami'ai suna furta kalaman cin mutunci da kuma azabtar da waɗanda suka kama. Akwai mu da wasu shaidu da ke tabbatar da cewa ko bayan mutum ya mutu, za a ci gaba da wulaƙanta gawarsa.
Kalaman Letitia Bader. Shugaban ofishin kare manufofin ƙetare na ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell ya buƙaci ƙasashe mambobin ƙungiyar da su lafta takunkumai kan wasu ministocin Isra'ila sakamakon kalaman ƙiyayya da suke furtawa kan Falasɗinawa. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Borrell ya ce kalaman na ƙiyayya da ministocin ke furtawa kan Falasɗinawa sun saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Yana mai cewa lallai ƙasashen na Turai za su iya yanke shawarar sanya takunkuman muddin suna buƙatar haka. Ko da yake Mr. Borrell bai ambaci sunan koda mutum guda ba daga cikin ministocin na Isra'ila. Amma a makonnin da suka gabata ya caccaki ministan tsaron ƙasar Itamar Ben-Gvir da kuma ministan kuɗi Bezalel Smotrich a bainar jama'a. Ya caccake su ne kan wasu kalamai nasu da ya bayyana su a matsayin munana da ka iya tunzura aikata laifukan yaƙi a Falasɗinu. Sai dai tuni jami'an diplomasiya suka bayyana cewa mawuyaci ne ƙasashen na ƙungiyar Tarayyar Turai 27 su amince da yawu guda wajen cimma matsayar lafta takunkuman kan ministocin gwamnatin Isra'ila.
Dan gashi da Abdurrahman Gambo Ahmad.
Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na RFI. Taken labarin wasanni kenan, muna kuma tare da Zainab Ibrahim.
To Azima, barka da aiki. A wasannin La Liga na daren jiya da aka yi tsakanin Real Madrid da Las Palmas, an tashi ne 1-1. Kin san wasa ɗaya ne kawai ƙungiyar Madrid ta samu nasarar lashewa a gasar La Liga cikin uku da ta doka da ta yi kunnen doki a wasanni biyu. To ƙungiyar Madrid ce dai ta fi tara manyan 'yan wasa a gasar a wannan kaka, amma sai dai ana ganin wato wankin hula na neman kai ta dare.
Daga wasa uku ba za a iya fayyacewa ba, sai dai ina tunanin a jira zuwa tsakiyar kaka.
To UEFA ta karrama Ronaldo a matsayin gwarzon ɗan wasa da ya fi kowa zira kwalaye a gasar zakarun nahiyar Turai. Haka ma shi ma tsohon mai tsaron raga na Italy Gianluigi Buffon wato ya samu karramawa daga UEFA ɗin a shekarar nan ta 2024. To kuma an karrama dukkaninsu ne a wasannin rukuni na gasar zakarun Turai da ya gudana a Monaco da yammacin jiya Alhamis. To akwai wasanni da dama da za a buga a juma'an nan. Idan dai mai sauraro bai sha'afa ba, a juma'an da ta gabata ne aka buɗe gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus bayan hutun da aka je. To kuma a yau da misalin ƙarfe 7:30 na yammaci, 'yan wasan Union Berlin za su kara da St. Pauli. Sannan a ɓangaren Serie A, Venezia za ta kece reni da Torino da misalin ƙarfe 5:30. Sannan ƙarfe 7 da mintuna 45 'yan wasan Inter za su fafata da 'yan wasan Atalanta. To a gasar zakarun nahiyar Turai, Luton Town za ta ƙara da QPR da misalin ƙarfe 8 na dare. Sannan a ɓangaren gasar La Liga ta ƙasar Spain akwai wasanni biyu na wato na farko Granada za ta kece reni da SD Huesca da misalin ƙarfe 6, sannan 'yan wasan Real Oviedo za su buga da Racing Santander. To bari mu je ga batun cinikayyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa yayin da ake gab da rufe kasuwar. Arsenal na duba yiwuwar yadda za ta ɗauko ɗan wasan gaba na Chelsea da Ingila mai shekara 29 wato Raheem Sterling, ko kuma ɗan wasan gaba na Bayern Munich da Faransa wato Kingsley Coman mai shekara 28 kafin rufe kasuwar cinikayyar 'yan wasan.
A yau kenan.
Haka. To ita kuwa ƙungiyar Newcastle za ta haƙura da ɗan wasa wato da ta daɗe tana zawarcinsa wato Marc Guehi mai shekara 24 bayan ta gaji da gafara wato daga ɓangaren ƙungiyar Crystal Palace. To a wani ci gaba kuma ɗan wasan gaba na Ingila da Brentford Ivan Toney mai shekara 28 ya shiga rashin tabbas kan makomarsa yayin da lokaci ke kurewa.
To an gaishe da Zainab Ibrahim.
Marilla.
To kamar yadda aka saba, jaridar Aminiya yana fitowa ne kowace ranar Juma'a, kuma a yau Michael Kuduson ya tuntuɓi editan jaridar Malam Salihu Makera don jin abubuwan da ta kunsa.
To barka da warhaka Alhaji Salihu Makera. Waɗanne manyan labarai ne jaridar Aminiya ke ɗauke da su?
To babban labarinmu na wannan makon ya duba halin da Arewa take ciki ne. Mun yi masa kanu da wane ne zai ceto Arewa. Kuma mun tattauna da masana da ƙwararru waɗanda suka ba da hanyoyin da za a magance matsalolin. Misali, wazirin Katsina ya ce yankin ne matsalar kansa kuma maganin gyaran na hannunsa. Sannan Farfesa Munzali Jibrin ya ce 'yan Arewa da suka cancanci a saurare su ba sa yin magana. Sannan akwai wani malami da ya ce dole ne fa iyaye kuma su sa ido akan 'ya'yansu su sauke amanar da Allah ya ba su. To wayannan su ne shi ne labarin babban labarinmu na farko. Sai kuma labarin da ke cewa duk da karuwar kasan tarayya da kashi 40, jihohi 20 da za su ci bashin naira tiriliyan 1 da biliyan 650.
To.
Jihohi 21. Sannan jihohi 36 sun karɓi naira tiriliyan 7 da biliyan 600 a wata 12 da Ga Jun ɗin 2023 zuwa 2024. Akwai labarin sace mutum 150 a yankin Gobir bayan kashe sarkin su 'yan bindiga suka yi. Sai kuma kiran da ƙungiyar shugabannin addinai ta ƙasa ta yi na a gaggauta kawo ƙarshen kashe-kashe da satar mutane. Akwai ta'aziyar sarkin Ningi mai kanun bangon jingina ya faɗi. Akwai labarin mai shayin da ake zargi da kashe matashi kan taliyar Indomi.
To.
Sai kuma wani mai kawai 'yan bindiga kakin soja da aka kama a Kaduna. Yayin da a kudu gano garon manomi ta tilasta wa makiyayan hijira a wani ɓangare na jihar Ondo. Waɗannan da sauransu suna cikin labaranmu na nan.
To a ƙasashen waje fa mai aka kalato?
To a ƙasashen waje, shugaban koli na Iran wato Ayatollah Ali Khamenei ya buɗe ƙofar tattauna da Amurka kan shirin nukiliyar ƙasar.
To.
Wato kasan da suna tafiya, to yanzu da ya ɗan bada hasken za a iya ci gaba tattaunawa.
Na'am.
Sannan mun duba rashin ci gaba da aka samu a tattaunawa tsagaita wuta kan Gaza da aka yi a Masar. Da kuma tattauna batun rikicin Sudan da aka yi a Switzerland.
To a ɓangaren abin al'ajabi fa?
To abin al'ajabi, wata mata ce aka ɗaure kanta ciyar da karanta abinci ya yi ƙiba mutu, wato ta riƙa ba shi abinci ne fiye da buƙatarsa har ya zama ya kiban da ba zai iya rayuwa ba, ƙarshe ya mutu.
To shi ne kuma aka ɗaure ta.
Eh, aka ɗaure ta. Sannan kuma akwai wanda ake neman sa kusan shekara 20 da suka gabata kan yayi kisan kai a Amurka. Amma shi aka same shi ya zama ɗan sanda a wata ƙasa.
To dubu ta cika dai yanzu. To ya aka yi a ɓangaren wasanni?
To a ɓangaren wasanni mun duba wasu tarihi ne guda 19 da aka kafa a Premier.